Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum zai kai ziyara aiki a cikin jihar Tawa gobe idan Allah ya kai, ranar Laraba 19 ga watan Yuli shekara ta 2023. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon mu da bibiyan mu, muna muku fatan alheri. Idan farko ne ziyartar ku wannan tasha ta mai albarka Media TV, kuma na subscribing, ku like, ku share. Mun gode da bibiyar da kuke mana a kowane lokaci. Shugaban ƙasa Mohamed Bazoum zai kai ziyara aiki a cikin jihar Tawa gobe Laraba ranar 19 ga watan Yuli shekara ta 2023, inda zai kai ziyara aiki a cikin jihar Tawa, yankin Illela, wajen ƙaddamar da aikin kamfanin siminti na Bada Gishiri, inda shugaban ƙasa Mohamed Bazoum zai kai ziyara kashi biyu a cikin wannan yanki na jihar Tawa na sa'o'i 72. Zai kai bayan ya kai ziyara aiki na ƙaddamar da kamfanin siminti na Bada Gishiri, daga nan zai zarce wajen garin Dango na wajen ƙaddamar da wannan aiki na kamfanin siminti na CPM. Menene ra'ayoyinku dangance da wannan ziyara da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum zai kai a cikin jihar Tawa? Wannan ziyara dai da shugaban ƙasa Mohamed Bazoum zai kai ziyara ce muhimmiyar ziyara. Fatan alheri zuwa a gare ku.